Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to tunda hakan ta faru ai ba abin da za mu iya yi har sai mun jira zuwa sanda za su sake dawowa. Daga nan sai mu yi bincike gami da ɗaukar mataki a kan abin da ya faru. Hauka tuburan Zinat ta saka musu, ta ya za a yi a ce ba za a fita neman su ba, sai ka ce Irfan ɗin ba shi da wani gata. In kuma suka je su cutar da shi fa ya za a yi? Ko don suna ganin ba ɗansu ba ne ba su da asara tunda ba su ne suka haife shi ba. Ire-iren waɗannan maganganun dai ta yi ta yi, da alamu ku da ‘ya'yanku jarabta ce a gare ni, shi ya sa ya yo ni ni kaɗai a cikinku. Allah ya ba ni ikon iya ɗaukar duk girman haukan da za su sake taso da shi a gaba. Amma ba shakka ki gargaɗi ɗiyarki da ta shiga cikin taitayinta. In kuwa ba haka ba za ta gamu da fushina. Yana kaiwa nan ya fita daga gidan gaba ɗaya ba tare da ya sake bi ta kansu ba. Ba zan iya ci gaba da haƙura. Ina ji ina gani kan ahalina ya sake tarwatsewa ba a karo na biyu. Don haka duk iya bakin ƙoƙarin da za ka yi ka yi ka sake haɗa min su a gabana. A shirye nake in yi musu ko me suke so matuƙar za su yarda mu sake zama da su. Kuma cikin aminci da kwanciyar hankali. Mama, yaran nan ba za su taɓa barin ki ki zauna lafiya ba, don haka ki ƙyale su can su ci gaba da irin rayuwar da suka zaɓa ma kansu. Sai da Jadda Karima ta tashi daga kishingiɗen da take sannan ta ce, amma Habibullah, ka ba ni mamaki sosai matuƙa. Sai ka ce ba jininka ba. Idan da a ce duka ‘'yan uwan naka suka rasu suka bar maka ‘ya'yansu, ba za ka iya riƙe musu su ba kenan? Ba haka nake nufi ba mama. Ke ce dai ba na son su cutar saboda hauka da shirmensu. Kin sani kuwa ga lamarin al'umma ba ni da wasa ko sanyin jiki. Balle kuma wata matsala da ta shafi ‘yan uwana da ahalina baki ɗaya. To in dai haka ne, ka je ka dawo min da su gaba ɗaya, ina son ganin su. In sauke haƙƙina kowa da ke kaina duk da a baya na yi alƙawarin binne komai har abada ba tare da sake bayyana shi ba. To mama, za a yi hakan kamar yadda kika buƙata. Duk da dai na ji suna cewa Zinat ta haɗa kayanta za ta je neman Irfan da kanta saboda sabon hauka irin nata. Ka ji ko? Irin abin da nake gudu kenan, daga haka sai mu ƙara samun wata sabuwar matsala a cikin gidan nan. Matuƙar ba mu tsaya tsayin daka kuma mun haɗa hannu da hannu wajen ganin mun gyara dukkan wasu matsaloli ko ƙalubalen da ke faruwa a cikin shi ba. Daga ƙarshe sai su ci gaba da kawo hanyoyin da za su magance damuwarsu. A can ɓangaren Nauyi kuwa ya samu sa'a wajen binciko jakar da yake da tabbacin ita ce Mahanur ta zo da ita gidan. Ba wata wahala ya sha ba kasancewar ɗakin Jadda Karima ba wani hargitsi ko tarkace ne a cikin shi ba. Sai faman murna da farin ciki yake, gani yake kamar ma bai taɓa aikata wani abu ko cin nasara game da komi ba sama da irin wannan da ya samu ba. Kamar ya tsaya ya bincika abin da ke cikin jakar ya fasa domin jin tsoron kar wani ya shigo ya gan shi, duk da dai yana a ɗakinsa ne. Wayarsa ya zaro ya kira Elder yana mai sanar da shi samun nasarar da suka yi. Cikin hanzari da ƙaguwa ya ce da shi, ka nutsu ka bar duk abin da kake yi. Ka bi ta duk hanyar da kake da tabbacin ba wanda zai gan ka. Ka bari gidan yanzu zan turo maka location ɗin da za mu haɗu. To ba damuwa, yanzun zan fito, amma kafin nan zan ɗauko duk wata shaida, kadara ko dukiyar da nake da ita kuma take a matsayin mallakina. Yanda za mu ji daɗin sabuwar rayuwar da za mu gudanar a nan gaba da ita. Sannan wata tsawa mai firgitarwa Elder ya daka masa wacce har sai da ya kusa sakin wayar hannun shi. Gami da rufe shi da faɗa. Ba ka da hankali ne? Ta ya za ka bari wani abin ya ruɗe ka sai ka ce ba ka san girman abin da ka tunkara ba? To ka mai da hankalinka, da zarar sun fahimci cewar wannan jakar Ga abin da ke cikinta, kai da sabuwar rayuwar da kake iƙirari sai dai ku haɗu a lahira in ana riskarta a can. To shi kenan, ga ni nan zuwa, yanzun zan taho. Amma Momi da ya Nahid fa, sai yaushe za su taho? Har sai bayan ka kawo hujjojin hannunka sannan muke da zarrar da za mu ƙwato su su dawo rayuwa tare da mu. Ya ba shi amsa, kana kuma ya ƙara firgita shi gami da tsoratar da shi yanda ba zai yarda ya yi sakaci ba har sai ya zo inda yake. A firgice Nawil yake, hakan ya sa bai sake cewa komai ba, kawai dai ya rataye jakar a bayansa. Gami da fitowa a hankali ya bi ta bayan apartment ɗin. Da haka har ya kai saitin katangar gidan. Duk girma da tsawonta haka ya haura ta, amma fa ya sha wuya. Da ƙyar ma ya samu ya iya hayewa don ya yi attempting ɗin faɗowa. Sai sau kusan nawa. Da ƙafarsa ya taka kusan rabi da kwatar inda Elder ya masa kwatance. Tunda ya ce ba gidansa za su haɗu ba duba da rashin tsaron da ke wurin. Ba ƙaramar wahala Nawil ya sha ba a wannan daren, don ko da ya isa location ɗin da Elder ya tura masa, wasu zaratan samari masu ƙarfi da jini a jika ya gani. Nan suka tare shi gami da amshe duk kaya ko wayoyin da yake tare da su. Suka kashe, duk da hakan ya faru ne da umarnin Elder. Sai dai ko da wasa ya ƙi ba su jakar da yake goye da ita. Bayan nan a mota suka sa shi suka yi wata tsohuwar tafiya wacce ta fi wacce Nawil ɗin ya yi a baya. Tsararren gidan da suka tunkara ne ya sa hankalin Nawil tashi har ya fara tambayar ina ne nan? Meye dalilin da ya sa suka kawo shi gurin? Ko da suka tsaya ƙin fitowa ya yi don gaba ɗaya bai yarda da su ba. Ganin zai ɓata musu lokaci, wani daga cikinsu ya cira shi sama. Suka shigar da shi cikin gidan har tsakiyar falon, sannan suka dire shi a wurin. Sake firgita Nawil ya yi ganin wanda ya fito ya kuma tsaya a gaban shi. "Dad, kai ne nake gani a gabana ko kuma gizo kake min?" Ya ƙare zancensa yana mai kai dubansa gefensa. Mutumin da ya sani a matsayin aboki ko aminin dad ɗin nasa ne ya gani shi ma cikin shiga ta alfarma da kuma kece raini. "Cool down, my son. Zan yi maka bayanin komai yanda za ka fahimta, but amma sai ka natsu. Ta haka ne kawai za ka gane me nake nufi, me nake son sanar da kai." Ban gane sai na natsu ba. Na rasa gane me kuma kake son cewa da ni, shin anya kuwa ina cikin hayyacina? Na roƙe ka Ubangiji ka sa tunanina da abin da nake zargi ya sa ba gaskiya ba ne. Duk abin da ka gani a wurin nan zahiri ne, ko in ce maka gaskiya ne. Kuma sannan labarin da na baka a ɗan kwai gyara da kuskure a cikinsa. A taƙaice zan iya cewa na yi amfani da kai, amma ka yi haƙuri. What? Kana nufin yaudara ta kai? Yaudara ta kai ka sa na aikata duk abin da na aikata? Na tada hankali gami da cutar da ‘yan uwana? Tabbas wannan haka yake. Amma wallahi ni ne mahaifinka. Ina son ka, ina ƙaunar ka, kuma ina son in ci gaba da rayuwa da ku. Wannan shi ma ƙarya kake, ba za ka taɓa samun wannan damar ba. Kuma ma damar ina da numfashi ba zan taɓa barin mummunan ƙudurinka ya tabbata ba. Ko wannan jakar da kake gani, gara in mutu da in baka ita. Ba za ka mutu ba, my son, amma za ka bani jakar da kanka. Kuma da gaske nake, tare da kai da mominku har ma da ɗan uwanka za mu tafi. Ba zan taɓa sake maimaita kuskuren da na aikata a baya na rayuwa babu ku ba. Tabbas zai baka haka mana. Sai dai ba za ta amfana maka da komai ba, kuma shi ma ba zai bi ka ku je ko'ina ba. Sabuwa ko baƙuwar murya ta doki kunnuwan kowa da ke wurin. Ba ƙaramin girgiza Elder ya yi ba da ya ji wannan lafazin, da muryar wa yake ji, kuma da gaske shi ne a gabansa. Ban yi mamakin zuwanka nan wajen ba Bala Naira, amma sai dai in ce maka ka yi kasada da rayuwarka da ka zo nan. Baba Boss tantiri, ko in ce tsohon mashayi. Ka kira ni da duk sunan da za ka kira ni. Na san ba zai kai muni ko tir da Allah wadai da irin wanda zan kira ka da shi ba, ko ba komi. Ba sai na ƙarasa ba, amma na taho maka da wasu tsarabobi guda biyu da zan nuna maka. Na san za ka ji daɗin su. Sai a lokacin Bala Naira ya matsa daga saitin ƙofar da yake tsaye, sai ga Uncle Zain, baƙuwar Mikiya da Irfan sun shigo. Ba ƙaramin girgiza gami da shiga ruɗu Elder ya yi ba da ya ga fuskar ɗan uwan tagwaitakarsa a raye, kuma a tsaye a gabansa.
Wani ƙiri-ƙiri yake ji da gani har da kaiwa ƙasa da dafa ɗaya daga cikin kujerun da suke a falon, sai kuma daga baya ya kece da wata dariya. Yana mai cewa, to sai me don ka nuna min wannan? Sai me don Brooks yana raye har yanzu? Dama na daɗe da sanin Son yana raye. Haɗuwa da shi ido da ido ne ban samu damar yi ba sai yau. Ga shi kuma yau ka cika min burina, ina godiya da hakan sosai da sosai. Ka ga zan samu damar cika burina a rana ɗaya. Lokaci ɗaya a kan mutanen da suka zame min matsala ko ciwon ido a rayuwata ta yanzun da kuma ta baya. Dama na san ba za ka taɓa canzawa ba. Ina mai nadama da da na saninka da na yi da kuma haɗa alaƙa ta jini da kai. Ina ma da Allah bai sa na san ka ba gaba ɗaya a rayuwata. Ina ma da ba tsatso ɗaya muka fito da kai ba. Ina ma ba nono ɗaya muka sha da kai ba. Ina ma ba cikin uwa mahaifiya ɗaya muka kwanta da kai ba. Da na yi farin ciki da hakan. Ina jin kamar in cire raina daga gangar jikina sakamakon wannan alaƙar da ke tsakanina da kai. Ko fuskata ba na son gani balle in ga taka a cikinsa. Haka ko muryata ba na son ji balle in ji amo ko sautin muryarka. To duk me kake jira tsawon wannan lokacin da baka dakatar ko ƙarar da rayuwarka da ƙarar da rayuwarka ba? Ko da akwai wani abun da kake jira ne? Oh, na manta. Kana jiran in zo da kaina in soka maka wuƙa. To kar ka damu. Yau ce ranar, na kuma gode da ka kawo min kanku nan da kuka yi gaba ɗaya. Kamar wancan lokacin kai ne ka shirya kuma ka tsara komai da yanda zai faru, a inda zai faru duk kai ne, kuma cikin ikon Allah kai ne ka samu nasara. Haka ma a wannan lokacin kai ne ka shirya ka tsara hatta da wurin da za a yi amfani da shi kai ne ka zaɓe shi. Sai dai wannan karon an samu wani ɗan kuskure. A'a, ba kuskure ba, gyara. Domin ba kai ne za ka ɗauki kambun nasara ba. Sakamakon ya fi ƙarfin ɗaukar kanka da kuma hannayenka. Saraki ɗan saraki kuma jikan saraki ya dawo da shiri irin wanda ya fi ƙarfin naka, amma za ka iya fitowa ka gani. Uncle Zain ya ƙare zancensa yana mai buɗa masa ƙofar shigowa ta cikin falon. Duk wasu yara nasa da ya ajiye a waje su ya tarar a ɗaɗɗaure da ankwa, sai tarin jami'an tsaro kala da kala zagaye da su. Iya ganin mai gani. Duk tsaurin ido na Elder sai da jikinsa ya yi sanyi, bai san sun zo da shirinsu har haka ba. Daga ƙarshe yana ji yana gani suka miƙa wuya shi da Uncle Y da sauran muƙarraban shi. Mu je can gidan sarauta, da akwai wata guda ɗaya da za ku ƙara da ita. Cewar Irfan da sai yanzu ya ce wani abu, duk da dai shi ma jikinsa sanye yake da uniform. A jerin gwano suka tafi kai tsaye zuwa gidan sarauta, kai tsaye apartment ɗin Jadda Karima suka yi. Da sauri Mahanur ta ja Anna Nabila jikinta da ta firgita. Gami da tsorata da ta yi sakamakon jin jiniyar da ta yi. Kamar a mafarki haka ta sauke idanunta a kan fuskar da ta yi shekaru da dama ba ta sake ganin su ba. Take jikinta ya fara rawa, nan take ta fita a hayyacinta har numfashinta na ƙoƙarin dakatawa. Kafin ɗan wani lokaci tuni ta sulale a ƙasa sumammiya. Ganin abin da ya faru ya sa Mahanur sakin wata gigitacciyar ƙara da ta sa duka ɗaukacin mutanen gidan fitowa waje domin sanin me ke faruwa. Duk hankalinsu sai da ya tashi sakamakon ganin abin da ya faru, har shi kansa Elder, domin yunƙuri yake da son ganin ya je inda take. Amma security suka hana shi, daga ƙarshe ma suka samu damar cafke jakadiya suka yi gaba suka bar mutanen gidan da kakkafin halin da suka jefa Anna Nabila a ciki. Kusan a hargitse suka kwashe ta zuwa hospital ɗin cikin masarautar, dukkaninsu suna cike da jimamin abin da ya faru da kuma tsoron me ka iya faruwa da ita a nan gaba. Hankalin doctors ɗin ba ƙaramin tashi ya yi ba ganin lokaci guda jikin nata na sake rikicewa. Sai faman fusge-fusge take gami da iface-iface. Tana mai cewa don Allah ya bar ta kar ya kashe ta. Za ta yi nesa da rayuwarsa, ba za ta taɓa barin wani ya san asalin gaskiyar abin da yake faruwa ba, ko da ko a cikin ahalinta ne. Sai da ta kwashe sati 2 ana fama da ita a haka. Hakan ya sa duk wani wanda yake a cikin gidan hankalinsu ba a kwance yake ba. Kuma hakan shi ne dalilin da ya sa ba a ƙara tada wani abu da ya faru na al'ajabi ko ɗaure kai ba a cikin gidan.
Tunda Irfan suka sa ƙafa suka fita da Elder bai sake dawowa gidan ba. Su Jadda Karima kuwa sai faman zarya take zuwa hospital ɗin, ta kasa samun nutsuwar zuciya da gangar jiki. Gani take kamar ita ma za ta iya rasa ta ne don ganin yadda jikin Nabila yake sake rikicewa. Kamar kullum yau ma Jadda Karima ce tare da Mahanur sun fito daga ɗakin da aka kwantar da Anna Nabila. Fuskokinsu ɗauke da murmushi, da alama dai sun samu wani labari mai daɗi ne. Kai, na ji daɗi sosai matuƙa. Wannan ai shi ake kira da ikon Allah. Domin shi ne kaɗai ke iya aikata abin da muka gani a yanzu. Haka ne kam Mahanur. Ai Allah shi ne kaɗai mai yi a sanda ya so a kan duk abin da ya so. In ya ga dama ya jarabce ka a sanda ya so, ya kuma yaye maka a lokacin da ya so. Mu ma ba ga shi ni'ima da buwayarsa ta sauka a kanmu ba. Wa ya zaton Nabila za ta sake iya wata doguwar rayuwa? Sai ga shi yau ana sa ran za ta iya farkawa a kowane lokaci, kuma cikin nutsuwa da hankalinta. Haka ne kam. Ai mu sai dai mu yi ta gode masa tunda. Ta kasa ƙarasawa sakamakon ɗaura idanunta da ta yi a bisa wata mace da ke tunkaro su. Tana tafiya da abin da ke taimakawa mutum wajen tafiya in ya samu karaya a ƙafarsa. Duk da dai ba ta ganin fuskarta sosai sakamakon ɗaure kanta da idonta guda ɗaya da aka yi da bandeji. Amma a iya haka jikinta har ya fara rawa, da alama wani abu na gab da faruwa da ita. Ko ƙafarta ɗaya kasa cirawa sama ta yi da niyyar ta ci gaba da tafiya. Har matar ta kusa ƙarasowa kusa da su. Lura da hakan da Jadda Karima ta yi ne ya sa ta dakata domin ganin me ke shirin sake faruwa. Fatanta ɗaya dai ko ma meye Allah ya sa alkhairi ne. Ba abin da suka saba fuskanta ba kamar ko da yaushe a rayuwarsu. Kama ta ta yi ta riƙe gam tana son yi mata magana amma ta kasa. Ƙarshe sai jikinta ne ya fara rawa cikin hanzari. Sauri tare da tsoro wacce aka riƙe ta ɗago kanta ta sauke idonta ɗaya mai lafiya a kan Mahanur. Sakin ƙarafunan da suke taimaka mata wajen tsayuwar ko tafiya ta yi tana mai kama Mahanur ɗin. Ita ma ta riƙe ta da hannu bibbiyu. Mahanur, dama kina raye, ina kika shiga? Kika tafi kika bar ni ba tare da kin sake waiwayata ba. Ko ki ga halin da nake ciki. Ni ma ban sani ba. Kawai dai ina rayuwa ne. Ban gane ba. Ko har yanzu kina cikin ibtila'i ne? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa.